Ta ayyana tauraron ɗan Adam na Starlink a matsayin halastaccen abin da za a hara. Gwamnatin Iran ta fitar da sanarwar cewa dukkan kayayyakin Starlink da sauran tsarin intanet na tauraron ɗan Adam da ke yankin yanzu ana kallon su a matsayin halastattun abin da sojinta za su hara, wato legitimate military targets. Ma'aikatar leƙen asirin Iran ta ayyana mallaka ko amfani da Starlink a matsayin babban laifi na yaƙi ga duk wanda aka kama da shi, inda aka fara kamen duk wanda aka samu da na'urar. Iran na kallon waɗannan tsarin intanet a matsayin hanyar da maƙiyanta ke amfani da ita wajen tattara bayanan sirri da kuma baiwa maƙiya na cikin gida wanda suke wa Amurka da Isra'ila aiki damar yin magana lokacin da gwamnati ta katse intanet na ƙasa don inganta tsaro. Rahotanni sun nuna cewa dakarun Iran sun baza injina na zamani masu gurgunta saƙonnin intanet na tauraron ɗan Adam domin tabbatar da cewa babu wata kafar sadarwa da ke aiki ba tare da sani ko ikon gwamnati ba. Wannan mataki ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar katsewar intanet kusan gaba ɗaya sakamakon yaƙin da ya ɓarke a ƙarshen watan Fabrairun 2026 da Amurka da Isra'ila suka tilasta mata. Gwamnatin Iran na ƙoƙarin daƙile duk wata kafar sadarwa ta ƙetare da take ganin tana barazana ga tsaron ƙasarta. Hukumar Tsaron Intanet ta Iran ta sanar da cewa ta yi kutse tare da mallakar ikon kama kyamarorin tsaro guda 50 da kuma shiga cikin rumbun adana bayanai na aƙalla kamfanoni 60 na ƙasar Isra'ila. A wasu daga cikin waɗannan kamfanoni, maharan intanet ɗin na Iran sun kwashe dukkan bayanan sirrin Isra'ila sannan suka goge su gaba ɗaya daga na'urorin kamfanonin. Wannan mataki ya nuna yanzu Iran ita kaɗai ke da ikon duba waɗannan bayanai, yayin da kamfanonin Isra'ila suka rasa komai a lalitarsu. Kutse a kyamarorin tsaron na nufin Iran na iya sanya ido kan abubuwan da ke faruwa a wasu muhimman wurare a cikin Isra'ila kai tsaye ba tare da shamaki ba. Haɗa rahoto Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku.